Samun zaman lafiya. Ba a addinance ba cewa.
Ba Rera Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ra'ayina. Shiri ne wanda yake kawo masu kallo ra'ayoyin al'umma akan abubuwan da suke faruwa a rayuwarmu na yau da kullum na zamantakewa da mu'amala. Sunana Rabi Ishaq Suleiman, mai gabatar da wannan shiri. Masu kallon mu, za mu je mu jiyo ra'ayoyin al'umma akan ba yara ƙanana wayoyi. Yaro bai kai shekara 10 ba za ka gan shi da babban waya yana shiga inda bai kamata ba, yana barazana, yana ta'adanci. Za mu je mu jiyo ra'ayoyin al'umma akan wannan al'amarin. Ku biyo mu don ku jiyo ra'ayoyin al'umma.
To gaskiya ni dai a ra'ayina abu ne da bai kamata ba, saboda shi waya da kike ganin shi yana da matsaloli da yawa ga ƙananan yara. Musamman za ki ga wani in ya ga ƙaramin yaro ne ma zai iya karɓan wayan ya gudu da shi. Sannan kuma kamar yadda kika yi magana a ɓangaren shafuffuka na social network, ai akwai wasu abubuwan da bai dace yaro a irin wannan shekarun ya shiga ya riƙa yin su ba saboda ƙarancin shekarun shi. To kin ga bai kamata a ce an bashi babban wayan da har zai kai ga yana zuwa waƴannan shafuffukan ba, sai da rayuwan shi. Ana so shi ƙaramin yaro ya riƙa yin abubuwa ne da zai gina wa rayuwan shi wannan, ba wai.
Kai a tunaninka a ba su wayoyin da babu irin waɗannan abubuwan, ƙananan wayoyi, ko kuma?
Yauwa, eh, a ba su ƙaramin waya dai wanda in ma har ta kama hakan kenan. Yauwa, za a iya ba su ɗan ƙarami wanda dai in buƙata ake a kira su kira. To wannan kam, amma riƙa ba su babban waya ba ma iya shiga social media ba. Hattana akwai kallo na fina-finai wanda bai dace ba da za su riƙa yi da shi.
To a ra'ayinka in aka ba yaro irin waɗannan wayoyin, ta wane hanya kake ganin to ya kamata a bi don a kula da irin shafuffukan da yake shiga, abubuwan da yake yi?
To gaskiyar lamari shine iyaye sai su sa ido su riƙa kula da shi. Idan ya ɗauki wayan yana lallatsawa, meye ne yake yi? Ya ɗauka ne yana yin game, tunda akwai game da yaro zai iya yi a cikin waya babba haka misali, ko ya tura a waya ɗin. In kuma sun gane cewan saɓanin wannan abin yake yi, sai su tsawatar mishi.
To gaskiya ra'ayina, tunda ni musulmi ne, tsakani da Allah yaron da bai wuce shekara 10 ba, to kuskure ne a addininmu na musulunci mu ba yara waya su rinƙa abubuwan da bai dace ba. Sannan ya kamata a al'adar mu, mu Hausawa ko kuma musulmai 'yan Najeriya ko kuma har da Kiristoci ma waɗanda suke bin addinin sau da ƙafa. Ya kamata tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da saƙo, mu mabiyan addinin ne, sannan kuma Kiristoci su ma suna tunanin suna bin tsari na addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda mu gaba ɗaya annabawan Allah subhanahu wa ta'ala mun yadda da su gaba ɗayansu, ba mu da gefe. Ya kamata mu bi tsarin koyarwar da suka zo mana da shi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Dole mu yi wannan tunanin, bai kamata ko da Kirista ina yin wannan, ya kamata a ce cocin da yake halatta ya sanar da shi wannan abin kuskure ne. Duk yaron da ya wuce au bai kai shekara 10 ba, a ra'ayina, a yanda na samu horo da faɗakarwar malamanmu magabata da na yanzu da muke tare da su, to tunanin a ba yaro ɗan shekara 10 waya ya shiga gurin da bai dace ba kuskure ne. Hatta mu manyan ma idan ka duba akwai gurin da bai dace ka shiga ka rinƙa binciken menene aka yi, menene za a yi a can gurin ba, ko kuma kai wasu abubuwa marasa kyau ka rinƙa saki. Waɗannan abubuwan ni ina ga a tunanina da fahimtata ta addini bai dace ba.
A ra'ayinka kenan gani kake a ba yaro wayan da ba zai iya shiga yanar gizo da shi ba ko kuskure ne?
Kuskure ne, kuskure ne tabbas, tsakani da Allah wannan kuskure ne.
In aka zo aka samu aka ba yaro, to kai wane irin hanya a ra'ayinka, wane irin hanya kake gani ya kamata a bi a kula da shafuffukan da yaron ke shiga?
To wannan kuma ina ga kamar mahukunta wanda idan da dama, wanda duk da yake mu karatun mu ɗan takaitacce ne wanda bai fi na ɗan karanta ko da Hausa ko Turancin ma a ɗan yi shi dai, tunda abubuwan ga yanda suka kamata, su daga ministan sadarwa ya kamata ya ɗauki wani mataki, hanyoyin da ake bi ai wannan ya kamata in dai mutum age ɗinsa bai kai Na shiga wannan gurin ba, to ya kamata a dakatar da abin nan ɗin shiga wannan guraren.
Eh.
Ina ga hakan ina da kyau.
To a ra'ayinka kenan, kana ganin iyayen ke da laifi ko kuma daga ina laifin ke ta?
Eh, inda laifi yake tasowa daga iyaye ne, sabida na farko kuma iyayen su laifinsu soyayya ce take sa su yin wannan, ko kuma a'a holewar duniya ce, ruɗin shedan. Wannan ba zan iya tabbatarwa ba, sai dai idan iyayen ya kasance suna da ilimi na addini, ko na Kiristancin ne ko na Musulunci, ya kamata su hori yaran su dakatar da su. Idan har hukumar ba ta yi iya ƙoƙarinta na dakatar da wannan abun ba, to ya kamata su su dakatar da ba wa yara wayoyi irin wannan su shiga cikin gurin da bai kai tunaninsu.
Wane shawara?
Ra'ayina akan bawa ƙananan yara waya shine, a gaskiya duk yaron da ya kasance ƙaramin yaro irin shekara 10 zuwa 12 haka abin da ya yo ƙasa. A zahiri a yadda nake gani ni a tunanina da ra'ayina, ko ɗan shekara 12 bai dace ya riƙe waya ba. Dalilina kuwa shine riƙon waya a hannun ƙananan yara ba ƙaramar illa ba ce a tarbiyyar yaro. Sakamakon bawa yaran ƙanana waya, yaro ƙarami za ki gan shi da waya, musamman iyaye na yanzu suna siya ma yara waya. Yaro ƙarami za a siya mai babban waya, ki ga yana shiga wurare daban-daban waɗanda ba su dace ya shiga ba. Ya riƙa ganin abubuwan da hankalin shi da tunanin shi ma ba zai ɗauka ba. Idan ya ga abin da idon shi ya gani, to idan ya ga wannan abun hankalin shi kuma ba zai ɗauki abun ba. Yara ƙanana kamar yanzu kin san muna cikin wani zamani wanda akwai samari matasa da 'yan mata waɗanda suke harkoki da manyan wayoyi waɗanda ba su dace ba, wanda addini bai yarda da abubuwan da suke yaɗawa ba a cikin wannan wayoyi nasu. Za ki ga saurayi in ya ɗauki babbar waya nashi baya komai da shi sai dai ya post ɗin abubuwan da ba su dace ba, wanda musulunci bai yarda da su ba, bai kamata a ce ya yi post ɗinsu ba, wasu sun gansu. Muna gani sosai kuma muna duk wanda ya post da abin da bai dace ba muna Allah wadare da shi. So kamar misali kamar wannan in an yi posting ɗin akwai fina-finai marasa kyau waɗanda ba su dace ba ko kaɗan. Mai hankali ma ya gansu bare ƙaramin yaro. To misali na zan miki, kina da yarinya wadda ta kai shekara irin 10 ba haka zuwa 12. Misali ne nake miki. Kin siya mata wayan da ya kai 35 something irin K7 ɗin haka da sauran wayoyi dai gasu nan. Kin siya mata tana riƙewa. Tana shiga irin Facebook haka da sauran social media dai daban-daban tana shiga. So misali ne nake miki, idan aka yi posting ɗin abin da bai dace ba, zan miki misali da wani irin fina-finai marasa dacewa yanzu waɗanda ba su kamata ba yanzu. Da dama zan hau Facebook haka in ga wani ya yi posting ɗin BF haka, abubuwan da ba su dace ba. To kamar wannan kina da yarinya 'yar shekara 12. Kina iya ƙoƙarin ki gurin bata tarbiyya sai kuma da kanki kika siya mata waya. Kin ga kina bata tarbiyya da kanki kuma kina rushe tarbiyyar da kanki. Ba don komai ba sai dan bai dace wannan yarinya 'yar shekara 12 ta riƙe waya ba. Sakamakon level ɗin karatunta bai kai level ɗin da za ta yi amfani da waya ba. 'Yar shekara 12 ko ba haka ne ba? So idan tana da waya ta shiga irin misali ta ɗan buɗe Facebook haka ta shiga ta ga waɗannan abubuwan da ba su dace ba. Hankalinta da tunaninta gaba ɗaya iliminta ma a lokacin nan a 'yar shekara 12 bai kai gurin da za a ce wannan abun za ta yi tunanin cewa bai dace ba.
Eh, a gaskiya a nawa ra'ayin yana da illa sosai. Dalili kuwa shine riƙe babban waya ga yaro wanda ƙila shekarunsa ba su taka kara suka karya ba. Za ka ga wani shekarunsa bare ya wuce irin 15 ko 18 ma ba zai kai ba. Za ka ga iyayensa sun saya masa irin waya irin Android phone ɗin nan haka. Especially student waɗanda ke karatu. Da wani ma secondary level, wani ma at primary level ma za ka ga yana amfani da waya babba, which is yana haifar da matsaloli gaskiya da yawa sosai. Musamman irin shafukan nan na batsa da sauransu. Kin ga yana lalata tarbiyyar yara sosai. Ƙila kana ƙoƙarin ka ba yaronka tarbiyya a gida, amma idan ya fita a wannan wayan zai haɗu da waƴansu group group na banza waƴanda suke lalata tarbiyyar da kai kake ba shi. Daga nan za ki ga yanayin tarbiyyar yara ta soma taɓarɓarewa. To a ni gaskiya ina kira ga iyaye Su riƙa taka tsantsan, su riƙa ma at least in abu zai yiwu yaransu su riƙa kula da wani age ne ya kamata su fara riƙe waya, ko da wanda ba Android ba ne, normal waya wannan wanda ba za a iya shiga wani abu ba. Ya kamata iyaye su kula da age ɗin da ya kamata, eh, yaro na in ya kai age kaza ya kamata ya fara riƙe waya, illa idan ya fita ya fara mallaka hankalin kanshi. Amma babban illa ne sosai ga iyaye su riƙa sakaci a irin wannan.
To a gaskiya, hakikanin gaskiya, wannan kuskure ne manyanmu kuma mahaifanmu kuma iyayenmu suke yi, babban kuskure. Saboda a gaskiya kamar ko da ni haka a yanzu, gaskiya ba zan iya in siya ma yarana haka ƙanana wayanda ba su kai mizanin da za su riƙa yin wasu abubuwa ba ko kuma za su riƙe makamancin irin wannan babban wayan. Gaskiya ba zan iya ba. Saboda haka iyaye waɗanda suke siya ma yaransu ƙanana haka ko wayanda ba su kai mizanin da ya kamata a ce sun riƙe irin waɗannan wayoyi ba, iyayen da suke yin haka gaskiya muna mai masu faɗakar da su akan suna babban kuskure. Saboda wannan gaskiya kuskure ne, matuƙar kuskure. Saboda me? Saboda zamani namu na yanzu wanda muka shigo, yanda al'amarin rayuwa yake tafiya, Turawa sun riga sun gama da mu matsayinmu na musulmai da sauransu. Saboda a gaskiya yin haka bai cancanta ba kuma bai kamata ba. Kuskure ne, babban kuskure. Muna mai masu ba mahaifa, iyaye shawara akan irin wannan abin da suke yi da gaskiya, da wanda bai yi ba yana so ya yi, to muna so mu faɗakar da shi akan don Allah ya yi haƙuri, kai ya yi haka, ya bari ko da zai yi, ya bari sai lokacin da ya ga yaronsa ya mallaki hankalin kansa, ya kai mizani, ya kai munzalin da ya kamata a ce zai riƙe wannan waya ya yi amfani da ita. Ma'ana ya mallaki hankalin kanshi, ya san meye manufa, ya san yaya zai tafiyar da al'amuran rayuwan shi, ya san meye daidai, ya san meye rashin daidai, ya san meye kuskure, ya san meye abin da bai yi ba, ya san in yayi wannan abu ya san cewar tsakaninsa da Allah bai yi ba, yana tsoron haɗuwansa da Allah. So shine da muke ba iyaye shawara akan dan Allah wannan abu da suke yi yana da kyau su gyara, su gyara.
Da farko dai iyayenmu dai za mu ce ma ya kamata a ce su ɗan dinga ja mana kunne a game da ƙannenmu da su menene. Saboda yaro in bai kai shekara 18 ba, bai gama secondary school ba, ba shi da dalilin da ya kamata a dinga ba shi waya yana tafiya. Sai dai kuma kin san mun shiga wani harka ne a duniyan yanzu, mun shiga ta system ta waya ko ta ina ko ta ina ne, da in ba waya ba inda za a haɗu da wani abu. Yaro zai so ya je makaranta. In ya je makaranta irin in yana boarding school, kin gani dole zai iya amfani da waya saboda communicate da iyayensa. Wanda amma akwai doka a makaranta wanda makarantar suke sawa hana waya. Za ki ga duk akwai doka da ake sa a makaranta a hana waya. Wayansu za su a ɓoye ne za su yi ba tare da malamansu da wayansu sun sani ba. Wayansu iyayensu ma ba san sun tafi da waya ba. Ko ba haka ba ne? Yanzu yaran yanzu ai in ka kula sai ka ga sun fi ma manyan basira da hankali da komai da komai. Tafiya da irin waya haka makaranta haka ya kamata iyaye su dinga tsaratarwa yaya ne yaro in zai je makaranta, in yana boarding school ne ko yana primary school ne, yaya ne da me da me ya tafi da me ya tafi. Kaga kamar da haka mu da yake mun yi secondary school ɗinmu irin a boarding school ne haka. In za ka je gida an haɗa komai da komai, in ka sauka a makaranta za ga an caji, an yi mai har kowa na tsoro yanzu da wani abu. To amma yanzu yaro sanda zai je ma da wayannan abubuwan duk wasu iyayensu ba sani ba. Eh, babban shawarar da nake ba iyayen yara shine gaskiya kin san yanzu da duniyan ya kai sai iyayenmu sun yi haƙuri da mu. Saboda ka haifa yaro ne ba ka haifa halin shi ba. Ko ba haka ba ne? Kana ƙoƙarin ka gyara shi a nan, yana ƙoƙarin ya haka, especially in ya je makaranta ya haɗu da abokanai na banza. Ko ba haka ba ne? Kai ma kana yayan shi ma kanshi in kana magana kuma especially irin shaye-shayen nan da kike ganin duk ana yi, ana yin abubuwa. Dole za ki ga idan dai ba iyayen yara, idan ba iyayen yaro ya tashi da gaske ba ne, zai wuya ki ga za kashi 10 wani iyayen yara sun faɗa ma yara magana wa'insu su kashi 10 nan su bi.
Sai dai iyayen mu ne su ci gaba da mana addu'a, su ci gaba da haƙuri da mu.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, mun je mun jiyo ra'ayoyin al'umma akan bawa ƙananan yara waya. Yanzu ku biyo mu don ku jiyo shawarorin da al'umma suke ba iyayen yara.
Gaskiya shawara ta guda ɗaya ce, idan musulmi ne, idan har suka ji wannan, mu koma mu kalli duniyar kwana nawa ne za a yi ta. Iya tsanani shekaru kaɗan ne dai, 60 ko 70, haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama malamai suke karanta mana. To ya kamata shawarar da zan ba su, idan wani morewa ce, su haƙura da wannan morewar duniyar, mu nemi sakamakon mu gobe alƙiyama, shine mafita kuma shine mafi alkhairi. Shawarar da nake tunanin ya manya, a ra'ayina manya su ɗauki wannan nasihan mu ɗauka. In jama'a sun shiryu, to dukanmu ne muka shiryu. Idan kuma aka ɓata, to Allah fa ba fashi, sai ya yi wannan abin nan ɗin.
To shawara ta a nan gurin, magana ta zahirin gaskiya shine iyaye mata da maza su kula sosai da sosai akan tarbiyyar 'ya'yayensu, sannan kuma su daina ba wa yara ƙanana waya, saboda yara ƙanana riƙon waya a hannunsu ba ƙaramar ɓaraka ba ce, illa ne, illa ne. Shawara ta saboda haka su kiyaye.
Iyaye su riƙa kula da yaransu, su kuma riƙa kula da shekarun da ya kamata su saya wa yaransu wayoyi. At least kila yaro a bashi sai ya ƙara ko secondary school, in ya je high level abun nan sai a bashi, kila lokacin ya fara mallaka hankalin kanshi. Ni a nawa tunanin kenan. A nawa ra'ayin ne.
To ina ba iyaye shawara akan su riƙa kula da yaran, idan ma har ta kama sai sun ba su wayan, su riƙa sa ido su ga me suke yi da wayan. In kuma ba wannan ba, ni dai a shawara ta shine su ba su wancan ƙaramin wayan, tunda dai buƙatar bai shiga su kira a kira su ba ne.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, shawarori kenan inda al'umma suka ba iyayen yara, da fatan kuma iyayen yara sun ilmantu. A yanda kuka sani, sunana Rabi Ishaq Sulaiman mai gabatar da wannan shiri. Ku biyo mu a mako mai zuwa. Bi salam.